Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin namu. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Za mu fara zuwa Najeriya domin ganin yadda rayuwa ta kasance ga yaran da rikicin Boko Haram ya maida marayu. A ƙasar Ghana, yayin da aka kammala yaƙin neman zaɓe, manyan 'yan takarar shugaban ƙasa sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaɓe cikin lumana. A Najeriya da wasu ƙasashe makwabtanta, ga alama rikicin Boko Haram ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ko a ranar Asabar da ta gabata ma ƙungiyar ta kashe manoma fiye da 70 a ƙauyukan da ke kusa da Zabarmari a jihar Borno, inda kuma ake ci gaba da zaman makoki. An da ya kiyasin cewa kawo yanzu fiye da mutane 30,000 ne suka mutu a rikicin na Boko Haram. Sannan kuma an bar ɗimbin yara cikin maraici da tagayyara. A wani lokaci na baya, wakilinmu Ishaq Khalid ya ziyarci birnin na Maiduguri domin duba halin da marayun ke ciki. Sai dai kuma a cikin rahoton nasa mun sauya sunayen yaran saboda a ba su kariya.
A wani ƙaramin aji a Maiduguri, arewa maso gabashin Najeriya, yara na amfani da fasahar zane-zane domin sauƙaƙa wa kansu raɗaɗi. Boko Haram ce ta zalunce su ta maida su marayu. Ɗaya daga cikinsu ita ce Jummai mai shekaru 16. 'Yan Boko Haram suka tare ta da iyayenta yayin da suke ƙoƙarin tserewa daga wani harin masu tada ƙayar bayan. Jummai ta yi musu magiya, amma duk da haka suka bindige mahaifinta tana gani. Sun batta da mahaifiyarta lokacin shekarunta 11.
Ina ta kuka shine da ƙarshe da aka yanka shawara za a kashe babana, na ce to ba zai yiwu ba, bai musu laifin komai ba. Muna ta jaka da su ne, ina ta cewa ba za a kashe shi ba, sai dai a kashe mu tare, don ba zan iya jure rashin ganin shi ba, shi yasa nake ce haka.
Jihar Borno ita ce cibiyar rikicin na Boko Haram na fiye da shekaru 10. Mutane fiye da miliyan 2 ne suka rasa muhallansu a yankin, kuma kusan kashi 60 cikin 100 ƙananan yara ne a cewar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF. Yana da wahala dai a san takamaiman adadin yara da rikicin ya mayar marayu. To amma gwamnatin jihar Borno ta yi kiyasin cewa akwai fiye da 52,000. Ya zamo tilas ga makarantu daban-daban su kula da yara da rikicin Boko Haram ya raba da iyayensu, waɗanda adadinsu ke ƙaruwa a kullum. Wannan dai aji ne na gamin Gambiza da ba a saba ganin irinsa ba, domin ya haɗa yaran da 'yan Boko Haram suka kashe iyayensu da kuma waɗanda ake zargin iyayensu 'yan Boko Haram ne. To amma sun yi tarayya kan abu guda, dukkaninsu sun rasa mahaifansu.
Yawanci dai mukan gani yaran nan idan kana koyarwa a jujuwa zaka ga wasu su hankalinsu ma bai abin da kake koyarwa, wasu su kuma bacci ma suke yi, wasu su kuma zaka rasa me yake dame su, domin ko da yake suke suna ganin ka amma tunanin su ko hankalinsu bai abin da kake koya musu. A gaskiya aikin ba da sauƙi ba ne muke samun aikin, amma alhamdulillah domin na ga mun samu ci gaba bisa ga yanayin da na same su da na zo da kuma abin da muke ci yanayin da muke ciki.
To sai dai kuma babu wadatattun makarantu da za su kula da dukkan yara da rikicin Boko Haram ya raba da iyayensu, waɗanda zamani ne guda ɗungurgum na al'umma marayu. Zainab ta rasa ilahirin danginta a rikicin. Ita kuma Boko Haram suka sace ta tana 'yar shekara 10, aka aurar da ita ga mayaƙa biyu, yanzu kuma tana da jariri sanadiyar haka. Ta tsere bayan shekaru 6 a hannun Boko Haram.
Mama na da babana da su yayana su ƙannena duk mun zauna wannan ɗin a gidaje dai wannan ɗin yanzu na zama ni kaɗai. To in na tuna to ni da magarin ma duniya ma kwata-kwata zai fita a raina. Nan kuma na tuna sai zan cewa ga shi na mutane ma ai su kala haka ɗin turum in na tuna haka ɗin raina kaɗan sai kwanta. Wata ƙawata shi ma haka na same shi. To mun zauna mun tuna wannan ɗin sai za mu ba ma junanmu kuma za mu ba haƙuri haka.
A nan ne Zainab ke samun natsuwa tare da takwarorinta waɗanda aka zalunta. Wani dandali ne na ba da tallafi da shawarwari da rarrashi wanda wata ƙungiya mai zaman kanta ta shirya. Ga wasu dai matsananciyar damuwar muraran take. Yanzu rikicin Boko Haram ya shiga shekara ta 11, kuma akwai yiwuwar adadin marayun ya ƙaru. Mutanen da suka rasa komai nasu, suka rasa kowa nasu, yanzu ya zame musu tilas su dogara akan junansu, su kuma riƙa share wa juna hawaye. Ishaq Khalid, BBC Hausa daga Maiduguri a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To bari mu duba wasu labaran duniyar. A yanzu haka ana can an fara bikin karrama gwarazan gasar gajerun labarai ta mata zalla wato Hikayata ta shekarar nan wadda BBC Hausa ta shirya a Abuja, Najeriya. An dai tantance labarai sama da 400 ne a matakai daban-daban domin fitar da guda uku da suka yi zarra. Labaran sun hada da Farar Kafa na Rufaida Umar Ibrahim da Rai da Cuta na Maryam Umar, sai kuma Numfashin Siyasa ta na Surayya Zakariya Haya. Wadda ta yi nasara dai ta zo na ɗaya za ta sami kyautar dala 2,000, ta biyu kuma za a bata dala 1,000, sai ta ukun za a bata dala 500. Zababben shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga 'yan ƙasar su sanya takunkumin rufe fuska a kwanaki 100 na farko na fara mulkinsa. A wata hira da kafar yada labarai ta CNN, Mr. Biden ɗin ya ce sanya takunkumin zai zama tilas a gine-ginen gwamnati. Ya kuma ce idan aka haɗa amfani da shi da kuma allurar rigakafin cutar koronar za a shawo kan yaduwarta. Biden ya ƙara da cewa zai farin ciki ya miƙa hannunsa a bainar jama'a domin a fara yi masa rigakafin. Ana ci gaba da maida ɗaruruwan 'yan wato iyalan kabilar Rohingya wani yanki na Bangladesh duk wadda damuwar da aka nuna kan rashin kyawun wurin da za a kai 'yan gudun hijirar. Sama da 'yan Rohingya 1,600 aka maida can Bhasan Char wanda ke kusa da tekun Bengal. Gwamnatin Bangladesh ɗin ta ce matsugunan da aka kai musu na wato sabbi ne da suka fi sansanin da suka baro a baya. Sai dai ƙungiyoyin agaji sun ce wannan gurin yana fuskantar barazanar ambaliyar ruwa. Yau ce ranar ƙarshe ta yaƙin neman zaɓe a ƙasar Ghana, inda za a yi zaɓen shugaban ƙasa a ranar Litinin. Shugaba na Akufo-Addo na jam'iyyar NPP yana neman wa'adin mulki na biyu, yayin da tsohon shugaba John Dramani Mahama na jam'iyyar hamayya ta NDC ke ƙoƙarin sake dawowa mulki. Manyan 'yan takarar dai sun rattaba hannu kan yarjejeniyar yin zaɓen cikin lumana, kuma Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana wannan rahoton.
Yadda manyan 'yan takarar shugaban ƙasar Ghana suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya gabanin babban zaɓen da ke tafe a ranar Litinin kenan. Dukkanin shugabannin biyu dai sun ja hankalin mabiyansu da su gudanar da zaɓe lafiya, inda suka jaddada cewa kishin Ghana ya zama shine a gaban komai. Shugaba mai ci Nana Akufo-Addo mai neman wa'adi na biyu ya buƙaci 'yan takarar da ba su yi nasara ba da su garzaya kotu maimakon tayar da hankali.
Mu 'yan jam'iyyar NPP na son zaɓe mai sahihanci da zai samar da zaman lafiya da lumana. Babu shakka kuma aikin da muka yi zai sa 'yan Ghana su ba mu ƙuri'unsu.
Shi ma babban abokin hamayyarsa wanda tsohon shugaban ƙasar ne a jam'iyyar NDC, John Dramani Mahama, ya ce burinsa ci gaban ƙasar Ghana, inda ya ce zaɓe yawan jama'a ne ba rigima ba. Sai dai tsohon shugaban ya jirwaye mai kama da wanka, inda ya ce mutanen da aka samu da laifin kitsa tashin hankali a zaɓen da ya gabata ba a hukunta su ba. An dai wannan zaman kulla yarjejeniya ne ƙarƙashin jagorancin tsohuwar shugaban Liberia Ellen Johnson Sirleaf da babban limamin ƙasar ta Ghana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu da kuma Muhammad Ibn Chambas daga Majalisar Ɗinkin Duniya. An dai sa ran mutum miliyan 17 ne za su kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen na ranar Litinin. Jam'iyyu 27 ne dai suke takara, amma biyu ne kan gaba, wato NPP mai mulki ta Nana Akufo-Addo da ta hamayya NDC wadda tsohon shugaba John Dramani yake wa takara.
A fagen wasanni, kociyan Tottenham Jose Mourinho ya ce wasu daga cikin 'yan wasansa ba su nuna ƙwazo ba a gasar zakarun Turai da suka tashi can jaras da Lex ci 3-3. Sun bi sahun Arsenal da Leicester zuwa zagaye na gaba tun ma kafin su buga wasansu na gaba. Ƙungiyar Arsenal ta kai bantanta bayan ta lallasa Rapid Vienna da ci 4, yayin da AC Milan kuma ta doke Celtic. Masu shirya gasar wasan Olympics da za a yi a birnin Tokyo na Japan a shekara mai zuwa sun ce ana buƙatar ƙarin kuɗi aƙalla dala biliyan 2 da miliyan 400 domin shirya wasan don kuma bin ƙa'idojin yaƙi da cutar corona a lokacin gasar. A farkon watan nan ne dai hukumomin Japan suka ce za a dinga wa 'yan wasa gwajin cutar corona akai-akai da kuma sanya musu dokoki da hukunta duk wanda ya karya dokar. Za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Badriya Tijjani Kalarawi ke muku fatan alkhairi daga nan BBC London.